Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba wa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da yi mata godiya da jinjina na gyara masa gidansa da yake a Kaduna da ta yi. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mamaye manya-manyan kujeru a wannan gwamnati da ɗora 'yan uwansa 'yan ƙabilar Yarabawa. Kazalika, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙara da bayyana wa duniya cewar shi fa dukiyar da ya mallaka tun kafin ya hau mulkin Najeriya har kawo yanzu iya ita yake da ita, shafa shekarun da yana mulkin Najeriya dukiyarsa ma bata ƙaru ba. Cikin rahoton da ya fita a wannan rana ta ranar Alhamis 10 ga watan 4 na shekarar 2025, wanda kakakin tsohon shugaban Najeriya Malam Garba Shehu ya fitar, ya bayyana cewar shugaban ƙasa yana wannan jawabai ne daidai lokacin da gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya suka kai masa ziyara a gidansa da ke Kaduna. Ƙungiyar gwamnonin ƙarƙashin gwamna Uzodinma ta kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna, wanda a nan ne Buhari ya bayyana cewar lalle mulki akwai ƙalubale a cikinsa, kuma akwai nasarori, kuma akwai damarmaki, wanda tare suke tafiya a matsayinsu na jagorori, duka sai sun kula da wannan, sun kuma jajirce wajen yi wa al'ummar ƙasa hidima. Kazalika ya ƙara da bayyana cewar ya yi matuƙar jin daɗi da wannan ziyara da suka kai masa, daga cewar ya yi aiki da wasu daga cikin gwamnonin APC a zamanin mulkinsa, wasu kuma sabbi ne. A nan ne aka jiyo shi yana jaddada cewar shi fa kadararsa da dukiyar da yake da ita tun kafin ya hau shugabancin Najeriya har kawo yanzu ita ce. Ma'ana dai gwari-gwari, har ya shafe shekaru 8 yana mulkin Najeriya dukiyarsa bata ƙaru ba, domin ita ce har kawo yanzu kamar yadda ya bayyana. Ya kuma ƙara godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na gyara da kwaskwarima da yi wa gidansa da ke jihar Kaduna. Kuma wannan yana zuwa a daidai lokacin da da yawa wasu daga cikin jami'an gwamnati da al'ummar Najeriya suke zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mamaye manya-manyan kujeru a Najeriya da 'yan ƙabilarsa Yarabawa, ciki har da Sanata Ali Ndume, wanda ya fito fili ya bayyana zarginsa cewar manya-manyan kujeru a Najeriya masu gwabi-gwabi kusan kujeru 60 zuwa 70 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya mutanensa 'yan kabilar Yarabawa.
A zaman shugaban ƙasa ya yi rantsuwa da Kur'ani akan cewa zai kare muradun constitution na Najeriya.
Kundin tsarin mulkin
Kundin tsarin mulkin Najeriya. To, abin da ya yi ɗinnan ya saba wa kundin tsarin mulki na Najeriya, ba wai ya ci zarafin arewa kawai ba. Rashin adalci shine ai kai kana gani yanzu a cikin matsayi wanda aka gashi, ai mutane sun nuna wajen mutane 73 da suke cikin manyan-manyan makamai na gwamnati duk daga ɓangare uku, daga kabila ɗaya ne, Yarobawa kenan. A zamanin Buhari shine minista na petroleum ko?
Man fetur.
Man fetur. Amma a lokacin ministan arzikin ƙasa da coordinating economy Bayarabiya ce. Minista na finance ita Bayarabiya ita ɗin kenan, don ita ce take coordinating.
Yaya kuka kalli wannan furici na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.